Tunda Allah ya halicci Kano ma ba a taɓa shiga mummunan yanayi ba sama da irin wannan. Yanayi ne aka shiga, ba abin da za a ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan abin da ke jan hankali ga mutanen jihar Kano su nutsu, su yi tunani mai kyau, su taya mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da addu'o'insu. Addu'o'insu suna da matuƙar tasiri, kuma Allah subhanahu wata'ala baya goyon bayan zalunci.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Duba da irin abubuwa da suka faru a wannan sati da satin da ya gabata na harkar shari'a.
Wasu suna ganin cewar duk da ga abin da ya faru, ko da kun yi appeal ko kuma kun je Supreme Court, abin da ya faru a wannan kotun abin da zai faru a gaba kenan. Ko akwai wani shiri da kuka yi?
Eh to, mun yi shiri sosai ma kuwa, amma shiri ka san ba zai faɗu a irin wannan guraren naku ba. Duba da abu ne wanda yake na shari'a, masana shari'a kuma suna iyaka ƙoƙarinsu wajen su ga wani irin shirye-shirye ya kamata su yi da tsare-tsare wajen tunkarar ɗaukaka ƙara kotun gaba. Insha Allahu a wannan gaɓa za a samu nasara sosai fiye da yadda mutane suke zato.
To, kuna ta iƙirari na cewar jihar Kano ko suka zaɓa, sai kuma gashi ana ganin kamar an yi aringizo. Kenan dama nasarar ba ta a zo a gani ba ce.
To iya ta Abba Kabir Yusuf aka yi aringizo, ba a iya ta Gawuna ba, ko kuma a'a su lauyoyin da suke wakiltar ɓangaren jam'iyyar APC su ne suka gano cewa wannan ballot paper ita an yi aringizonta ne, babu stamp, babu signing, kuma babu kwanan wata. Kaga ai abin da kamar wuya gurguwa da auren nesa. In ka kula za ka ga ballot paper da ake magana, duk da ni ba masanin shari'a ba ne, amma dai kotun da ta yanke wannan hukunci ba muna mata shigege ba ne, amma kamar ba huruminta ba ne, hurumin INEC ne. Ita take da damar ta tantance ƙuri'a mai kyau ko mara kyau ko akasin haka, amma ba alƙali ba. Kamar ya saɓa da dokarsu, a dokar su INEC suna da wannan. Kaga idan ya zama kamar abin ya yi clashing, ya zama ya haɗu biyu kenan, saboda INEC ta yi abu, profesoci ne masu ilimi, daktoci ne, to kuma kenan abin da suka yi akwai gyara kenan a cikin abin da suka yi.
Wasu sai suke ganin kamar sakaci kuka yi, sai kuma ɗan hakin da kuka raina sai ya tsone muku ido.
Eh to, ma an yi sakaci, yanzu an tashi tsaye. An tashi tsaye. Dan yanzu shirye-shiryen da aka yi abubuwa ne wanda aka yi su wanda ba dai za mu faɗi yadda abubuwa suke ba, amma dai an yi shiri mai kyau ta kowane ɓangare, ta ɓangaren shari'a, ta ɓangaren addu'a, da kowane irin ɓangare ma da ya kamata a yi.
Ana ganin al'ummar jihar Kano kamar sun fara dawowa daga rakiyar ku, duba da duk abubuwan da kuka ce za ku yi, sai a haka kamar a kwana 100 nan babu wani abun a zuwa gani.
A za ka ce mutane suna suma suna mutuwa a saboda kawai an faɗi abu. Ba da an kan ce ma wani abu bayan ce ma ai tunda Allah ya halicci Kano ma ba a taɓa shiga mummunan yanayi ba sama da irin wannan. Yanayi ne aka shiga, ba abin da za a ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya wannan baƙin ciki da aka sa mata da yara da matan aure a gidajensu, suna ganin lokaci ya zo za su je asibiti babu kyara, babu hantara. Ka je asibiti kamar kana wani asibiti da na taɓa zuwa a Dubai, Iranian Hospital, daidai yake da irin wannan asibitin yanzu da aka gyara. Ka duba emergency inda aka gyara shi, ka duba harkar ilimi. Akwai wanda ya ce min yana biyan naira 63,000 da kusan 500, yanzu naira 10,000 yake biya wa 'yarsa makaranta. Wannan ba ci gaba ba ne? Duk wannan sa ran ne na al'ummar jihar Kano fa suka zo suka zaɓi mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf.
To amma ana zargin wasu kamar suna ganin kun kawo ci baya, musamman a wannan rusau da kuka yi, wasu da dama sun karye. Ba ganin wannan ci baya ne?
A ina aka yi rusau? Ai ni ban ga inda aka yi rusau ba. Inda aka yi rusau Lamash ne. Nan aka rushe, in ba nan ba ina aka rushe?
Duk inda aka yi mentioning ma za a rushe, ina aka rushe? Ai ba a rushe ba.
To kuna ganin hakan bai kawo tasgaro ga kasuwanci a jihar Kano?
Haba, ni fa ɗan kasuwa ne daga Kantin Kwari. Yanzu a jiya in ka ga irin baƙi da suke shigowa za ka yi mamaki. Ya za a yi, me ya haɗa kasuwanci da wannan abu ne fa wanda an yi kamfen tun 2022 ake faɗa cewa idan mun zo za mu karɓo abin da yake haƙƙi na talakawa a dawo da shi. Ba wai abu ne wanda aka duƙunƙune ba aka rufo kura da fata akuya. A abu ne daman ka riga ka sani, kuma duk wanda zai gaya ma zai gaya ma cewa ya sani dama da cewa in an zo za a yi wannan gyaran. An ba gurguzo ba ne, a yi gyara ne. Abu ne wanda mutane biyar ko huɗu suka karɓe, sama da mutum miliyan 20 su kuma za su amfana 'yan jihar Kano. To ta yaya ka ce kuma ci ma baya ci baya ya kawo? Ai babu ma haɗi.
Da yawa suna ganin rashin haɗin kai na su 'ya'yan jam'iyya, ma'ana wasu da suka wahalta wa jam'iyyar sai kuma aka zo kamar kura da shan bugu, duk wannan ya kawo muku matsala musamman ma a kotu.
Duk za mu gyara insha Allah. Mun daman duk tafiya ai sai an samu irin waɗannan abubuwan. Kamar yadda ka faɗa, kura da shan bugu, gaddi da ƙwace kuɗi. A wannan wani abu ne dama dole ne sai an samu wannan. Akwai wanda ma ya yi gudunmawa, ya yi abubuwa, amma hankalin gwamnati bai kai kansa ba a irin mukami da abubuwa da ake kira. Amma in aka yi haƙuri, ta bakin jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, idan aka yi haƙuri za a zo ya samu abin da wanda aka fara ba wa mukami daga farko ma bai same shi ba.
Daga ƙarshe, mai wani saƙo kake da shi?
Saƙona ga al'ummar jihar Kano shine ya kamata al'ummar jihar Kano su yi tsayi, su yi tunani mai zurfi duba da yanayin da Kano ta ɗau saiti. An daina ƙwacen waya, an daina sara suka da harkar daba da waye da jagaliyanci da waye. Komai ya ɗau saiti, duk inda ka bi titi za ka ga da haskensa. Yanzu ma haka aikin ake yi, harkar street light ɗin nan duk an gari ya abun nan. Da ku kaga sai dai a kwashe kuɗin a sa su a aljihu, kuma abin Allah wadai, abin takaici, kuma ba za a gama ko da 50% ne a zuba misali diesel a ga aikin a ƙasa, musamman abin da ya shafi wannan street light ɗin. To kaga ya kamata mutane da abin da ya shafi lafiya da makarantu. A yanzu haka mai girma gwamna ya ware ɗumbin kuɗaɗe da za a kai mutane ƙasashen waje su je su ƙaro karatu. To wannan abin nake jan hankali ga mutanen jihar Kano su nutsu, su yi tunani mai kyau, su taya mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da addu'o'insu. Addu'o'insu suna da matuƙar tasiri, kuma Allah Subhanahu wata'ala baya goyon bayan zalunci, kuma duk mutumin da ya ɗau ɗabi'ar zalunci, to in Allah yadda za ka ga yayin da ƙarshensa zai zo. Ina yi wa al'ummar jihar Kano fatan alkhairi.